Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Ban ga gadon kwanciya ba, feji na 6. Don Allah, idan wannan ne zuwanka na farko ko zuwanki na farko a wannan tasha ta mai albarka, ki taimaka ki danna mana like, ki mana subscribe, sannan ki taya mu sharing a group group. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan haka, ina mai neman alfarmar ganin ko da hotonka ne, sahibina. Domin ina so na tsayar da idanuwana a kanka, sannan ita ma zuciyata ta daina zana min fuskokin wasu mazajen a madadin fuskarka. Ina fatan haka ba zai gagara ba, duk da ni na fi son ka zo, domin zuwanka zai zamo min tamkar ruwan sanyi a cikin dokar dajin da ke da sahara. Yanzu haka sai da mamata ta ce na nuna mata hotonka, amma na gudu saboda ba zan iya mata ƙarya ba, kuma gaskiyar ba za ta faɗu ba. Ina son ka, mijina. Bayan ya gama karanta saƙon, bai ce komi ba, kawai shiga gallery ya ɗauko wasu hotuna guda uku ya tura mata. Tana buɗe hotunan ta ga wani kyakkyawan magidanci ne mai cikar haiba da kamala. Godiya ce wa Allah, sannan ta mashi godiya, sannan suka fara fira. Tana mai sanar da shi wai yanzu a ce ita ce wai yau aka biya sadakinta, abin yana ba ta mamaki. Ya yi mamaki shi ma sosai, domin ya yi ɗauka cewa tafiyar su Daddy babu nasara, shi yasa babu wanda ya kira shi a cikinsu. Dama shi ganin shirin ya yi yawa kuma baya son ya kira Daddy kada ya zamana a lokacin ake yin maganar. Amma tabbas ya ga su Daddy sun jima ba su dawo ba. Don haka ya buɗe data da na ɗebe wa kansa kewa. Sai ga ta ya gani. Tsayuwar motocin su Daddy ne yasa ya ce mata sai an jima, ga su Daddy nan sun ƙaraso. Daddy na shigowa cikin falo ya fara kwalawa ɗansa kira, yana kiran, "Son, son, son, wai kana ina? Ka fito ka ji daɗin labari." Da gudu ya fito ɗakinsa yana saukowa kan matattakala har sai da Daddy ya ce masi, "Ka ba a hankali. Kar ka faɗo, kar tsotsayin angwanci ya faɗa maka." Rungume Daddy yayi yana mashi godiya yana cewa, "Fa, na gode, na gode sosai. Allah ya saka maka da gidan aljanna. Allah ya sa yadda ka hana wannan marayan kuka, ka yaye mashi damuwarsa, kai ma Allah ya yaye ma damuwa duniya da lahira. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, daraja shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tare suka yadda salatin, sannan Daddy ya ja hannun shi ya zaunar da shi kan kujera. A kujera three-seater ne suka zauna, sannan Daddy ya ce mashi, "Yaro na, wallahi ka bugi loki. Domin 'yar gidan mutunci ce, na ma san mahaifinta sosai." Shago fuska yayi ya ce, "Fa, ina fatan an dace." Daddy ya ce, "Ga alama nan, har mun biya sadakinka, Mardiya ta zama taka. A haƙiƙa saura a shari'ance." Fajaruddin ya yi nare-nare da idanuwa kamar zai kuka. Daddy ya ce, "Lafiya kuwa? Sanyin idaniyata, ina fatan kukan farin ciki ne." Fajaruddin ya ce, "Daddy, ina son nan da wata ɗaya a ɗaura auren nan." Daddy ya ce, "Kai baka da hankali, duk da ba laifinka ba ne, soyayya ce ke ɗawainiya da kai, amma da yanzu ka bari a kwana 2. Sai na kira su na ce masu ina son nan da wata 2 a yi bikinku. Idan kuma sun ce sai nan da wata 3, sai a jira." Fajaruddin sun koyar da kan shi ya yi ƙasa, sai ga Ladi ta fito daga kicin ta ce, "Lafiya, Daddyn Faj, na ka saka min yaro kuka?" Da gudu Faj ya tashi ya faɗa jikinsa yana hawaye. Daddy bai ji daɗin ganin hawayen marayan Allah ba. Nan take shi ma Daddy idanuwansa suka cicciko da hawaye. Ya ce, "Ladi, ki lallashe shi, ki ce ya fiye madadinsa." Tashi yayi yana ɓoye hawayensa ya fita. Ladi ta ji firansu domin tana cikin kicin tana jin duk abin da suke tattaunawa shi da daddynsa. Ta san Fajaruddin kukan iyayensa ne yake yi da murnar cikan burinsa. Haka ta ci gaba da lallashin shi har ya haƙura. Sannan ta ce mashi ya tashi ya je ɗakinsa ya watsa ruwa ya fito ya ci abinci. Haka Fajaruddin ya yi. Ɓangaren amarya Mardiya kuwa ta ma rasa wani kalar farin ciki za ta yi. Shin farin cikin biyan sadakinta ko farin cikin ganin sahibinta? Makaranta, kowa ya san Malama Mardiya za ta yi aure. Hakan ya sa Safiya ta je ta tunkari Fajaruddin da maganar ita tana son shi, sai dai ya nuna mata cewa ta dai haƙuri, shi kawai ya ɗauke ta a matsayin abokiyar karatunsa. A nan take sanar da shi cewa Malama Mardiya za ta yi aure, da haka shi ya hutar da kanshi domin ba za ta aure shi ba, aurenta za ta yi. Wanda wannan maganar ne ta sa suka yi faɗa, kowa ya kama gabansa. Malam Jamilu shi ma dai haka ya haƙura ya zura wa sarautar Allah ido. Daga ƙarshe dai har zuwa ya yi ya mata Allah sanya alkhairi. Haka dai aka ci gaba da soyayya mai tsanani tsakanin Fajaruddin da malamarsa Mardiya. Bayan sati ɗaya Fajaruddin ya ce wa daddynsa don Allah ya kira gidansu Mardiya kawai a saka rana. Kuma yana so a saka ranar a kusa. Haka aka yi, Daddy ya kira kawun Mardiya, bayan sun gaisa ya sanar da shi yana son a saka ranar nan, kuma yana fatan don Allah kar ta wuce wata 3.
Kawu ya ce ya bari duk yadda suka yi da mahaifinta zai sanar da shi ya. Kawu ya kira mahaifinta ya sanar da shi, shi ma ya kira sauran ƙannensa. Sun zanna sun yanke cewa kawai a yi bikin nan tare da na Ruƙayya, wanda ya kasance saura wata ɗaya. Sun kira kawunta sun sanar da shi, shi kuma ya kira daɗin Fajiruddin, shi ma ya sanar da shi ya. Dadi ya yi godiya sosai kamar shi aka bawa matar. Suna gama waya da kawu ya kira Fajiruddin ya sanar da shi. Ai yana jin an ce nan da wata ɗaya, wani irin ihu ya yi ya ce, "Dadi, don Allah ka zo mu yi murnar nan tare." A ranar Fajiruddin ya yi farin ciki marar adadi, wanda har a makaranta haka ya kama rabon kuɗi. Mardiya ma ta yi farin ciki ita ma, domin ta yarda da Jafar ɗinta ba ƙaramin son ta yake ba. Yana kula da ita sosai, ga saƙonni dandanan dandanan an kawo saƙo, ga kyaututtuka ana ta yawan kawo mata daga gare shi. Tabbas ta fahimci mutumin kirki ne, kuma gashi bai da aure. Ita kuma ta yi mashi alkawarin za ta zuba mai soyayya kamar ba gobe, haka kuma zai ga shagwaɓa da tarairaya irin ta masoya. Yau ta kama saura sati ɗaya bikinsu. Da haka tashin hankalin Mardiya ya ƙaru, domin ita babu abin da take buƙata illa ta ga Jafar ɗanta ya dawo. Amma shi kuma ya ce ba zai samu damar dawowa ba domin suna jarabawar ƙarshe. Ba za su kammala ba sai ana gobe biki, amma ya mata alkawarin suna kammalawa insha Allahu zai biyo jirgi ya zo. Ita dai Mardiya hankalinta bai kwanta ba, dan ta kasa natsuwa, amma kuma tun da ya mata alkawarin zai dawo kuma za ta gan shi kafin a ɗaura aure, sai ta bar komai sai ya zo. Saura kwana 3 aure, Fajruddin suna soyayya da Mardiya ya ce, "Hayati, don Allah ina neman wata alfarma. Yau za mu yi mitin a kamfani domin ina dawowa zan karɓi ragamar shugabancinsa. Don haka don Allah ina son a yi zaman nan da ke. Wato ina son zan kira ki, ki saurari dukkan abin da za a yi, domin ina son in gano hada-hadar shigar kuɗin da fitarsa, domin ina son ke ma ki taya ni da lissafi." Ita kuma ta ce, "To ai kasuwanci ka ce kuma na kamfani, ni kuma ban taɓa aiki a wani kamfani ba." Ya ce, "To yanzu ba wannan ba, sai na kira ki anjima, kawai ki kula min da kanki. Haka ma soyayyarki, domin kin sani a kowane lokaci soyayyarki ƙaruwa take a zuciyata. Ina fatan dai Malam Jamilu ya kau da kanshi a kan matata." Dariya ta yi sosai sannan ta ce, "Wai kai har yanzu baka manta da zancen Malam Jamilu ba?" "Eh mana, ta ya zan manta da abokin karawata? To ai na ga yanzu dai ka yi nasara a kan shi." "A'a, kar ki ce haka, domin har yanzu ba a ɗaura ba. Kuma baki ganni ba, kar ki ganni ki ce kin fasa, sai dai a yi da shi. Kuma ai kullum yana ganin ki, yana kalle min kyakkyawar fuskar ki." Ta ce, "Yana kallon muni na dai. Ai ni ba wani kyau ne da ni ba. Allah ko Hayati ka fi ni kyau." Haka dai suka yi ta gardama, shi ya ce ta fi shi kyau, ita ma ta ce ya fi ta kyau. Bayan sun gama ya ƙara tunatar da ita akan cewa 12 na rana za a yi mitin ɗin, sannan suka yi sallama. 12 na rana kowa ya hallara, ƙananan ma'aikata da manyan ma'aikata, Dadi ya fara magana. "Assalamu alaikum, ina fatan kowa ya hallara a wannan guri. To ba wani abu ba ne ya sa na tara ku face zan gabatar muku da ɗana Fajruddin, wanda insha Allahu nan da wasu kwanaki shine zai zamowa sabon shugaba a wannan kamfani. Da haka duk da babu lokacin da kowa zai gabatar masa da kanshi a gurinsa, to manyan ma'aikatan wannan kamfani za su gabatar da kansu da kuma kalar aikinsu a gare shi." Bayan Dadi ya kammala aka yi tafi, sannan manyan ma'aikata suka fara gabatar da kansu tun daga matakin MD har zuwa shugaban ƙananan ma'aikata. Bayan sun gama, Fajruddin ya miƙe tsaye bayan ya kira Mardiya don jin yadda shigar kuɗin da fitarsu ke wakana a kamfani. Ya fara da gabatar da kansa kamar haka. "Kamar yadda kuka ji daɗi na ya gabatar da ni a gare ku, to ku sani ni ba zan yi aiki da ku a matsayin shugaba da yaransa ba. Zan yi aiki da ku a matsayin 'yan uwa kuma abokan aikina. Zan yi aiki da ku a tare babu wani bambanci, don haka yanzu zan yi magana akan shigar kuɗi da yadda suke fita a wannan kamfani. Don haka zan fara da kai, accountant. A shekarar nan da ta gabata ina son ka gabatar min da lissafin shigar kuɗi da fitarsu." Nan accountant ya tashi ya fara lissafi abin da aka kashe da abin da aka fitar da yadda aka biya ma'aikata. Yana faɗi Fajruddin da Mardiya suna ta rubutawa. Bayan ya kammala Mardiya ta ce, "Lissafin nan ba haka yake ba." Nan ta fara mashi bayani wanda cikin minti 10 ta warware masa lissafin. Su dai kawai sun ga yana ta rubuce-rubuce, can ya sake miƙewa ya ce, "Kamar yadda accountant ya yi magana, to yanzu na gane yadda kuɗi ke shiga da yadda suke fita, duk da na duba a record na mai kula da ɓangaren fitar da kaya, duk da ya bayyana cewa kayan da ake fitarwa, record ɗin da ke a Cikin takardun shi ya sha bamban da lissafin da ka bamu. Da haka ba ma wannan ba, a kaso 2 cikin ukun kuɗin da kamfani ke samu ana biyan ma'aikata da sayan sauran kayan aiki har da kuɗin mai da ake amfani da shi. To duk da nan ma akwai wata badakalar a ciki. To kashi ɗaya wanda yake zamowa matsayin ribar da kamfani ta samu, ita ma sai kun kasa ta kashi uku sannan ku saka mu kamfani kashi ɗaya. To yanzu dai ba zan ce komai ba, amma a ƙarshen wannan shekarar idan hakan ta faru, to ku sani a lokacin ina matsayin shugaba a wannan kamfani, to mutum zai yi ta aikinsa. Wato za mu kore shi kuma mu maka shi a kotu domin ta kwato mana sauran dukiyarmu. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Yana gama faɗan haka ya zauna guri ya ɗau tafi wanda kowa ya tafa ne sanadiyyar ganin dadinsa ya fara tafa masa. Daga nan Imam ya rufe taro da addu'a, kowa ya watse. Mardiya ta yi mamaki sosai jin maƙudan kuɗaɗen da ake faɗi. Shi kuma Fajiruddin tun cikin mota dadinsa ke ta yabonsa yana cewa, "Kai yaro na, wallahi ka yi aiki mai kyau. Ina gaba sai ka ƙara karatunka ba, kawai zan sauka domin ka yi abu fiye da ni." Dariya Fajiruddin ya yi ya ce, "Daddy, a dai bari na kammala. Wannan aiki ai ba nawa bane, na surkarka ne. Domin a lokacin tana ji kuma ita ce ta taimaka min wajen warware wannan lissafin." Daddy ya ce, "Wai da gaske yake yi?" Fajiruddin ya ce, "Eh wallahi fa." Shiru Daddy ya yi, a zuciyarsa ya fara wani tunani. Shi kuma Fajiruddin jin Daddy ya yi shiru ya ce, "Fa, me kamata na bata a matsayin kyauta na wannan aiki?" Daddy ya ce, "Ban sani ba, amma kai me kaga ya kamata ka bata?" Fajiruddin ya ce, "Fa, a gani na kawai a bata mota. Don wallahi ni na gaji da ganin tana hawan napep. Idan ma bata iya mota ba, sai mu ɗauki wani wanda zai rinka kai ta duk inda take so." Daddy ya ce, "Eh, wannan ya dace, amma ka san su masu ƙaramin hali ne. Idan yanzu ka bata mota, to za su iya ƙin karɓa. Idan kuma sun karɓa, za a ci wani abu marar daɗi a kai, ko ma a zarge ta da wani abun. Ka san duniyar na yadda take, amma yanzu a kai motar tare da lefenta. Kaga shi kenan, sai a yi kamar yadda Sakwatawa suke yi, a saka lefen a cikin mota kawai a kai, kuma a ba su makullin motar. Amma kai ya ka gani, yaro na?" Fajiruddin ya ji daɗi sosai ya ce, "To shikenan, na gode fa." Nan suka ƙarasa gida bayan Daddy ya rako shi ya fita. Sannan ya buɗe data ya kira Mardiya ganin tana online. Kiran ta yi video call, ita kuma tana gani ta yanke kiran ta kira shi voice call. Ya ɗauka yana cewa, "Ni yau amaryata nake son gani domin ina son na ga yadda mamaki zai bayyana a fuskarta. Domin idan na sanar da ita kyautar da fa ya mata, na ga yadda za ta kiɗime ko kuma yadda fuskarta za ta yi." Ta ce, "A'a, ka san na ce babu video call, kawai voice call. Sanya idanuwana, ka kwantar da hankalinka. Na fi son ka zo ka gani ta yadda za ka ga mamakin a zahiri ba wai a waya ba. Ni wallahi ba na son video call domin ba zan iya riƙe kaina ba, in dai har zan kalle ka." Fadurdin ya ce, "To, dama na kira ki ne don na yi maki godiya, sannan na faɗa maki kyautar da fa ya baki, sai dai ba zan faɗa maki ba a yanzu, amma a yau za a kawo maki ita." Haka dai suka ci gaba da firar soyayya. Bayan sun kammala, yasa aka fito da mota, nan take aka je da Ladi aka yi sayayyan kayan lefe, sannan suka wuce wajen sayan mota. An haɗa komai da komai, zuwa yamma kawai sai ganin motoci aka yi a ƙofar gidan su Mardiya. Ba shiri matar kawu ta ɗauko hijabinta ta saka, don su Mardiya na ɗakin su. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Don Allah idan wannan ne zuwanka na farko ko zuwanki na farko a wannan tasha tamu, ki muna subscribing ko kuma ka muna subscribe kuma ka taya mu da sharing. Na gode sosai, kar ku manta ɗan uwanku Asral ne. Bye bye.